Majalisar Wakilan ƙasar nan ta buƙaci ma'aikatar ayyuka da gidaje da ta ɗauki dukkan matakan da suka wajaba domin kammala aikin gyaran hanyar da ta tashi daga Zaria zuwa Pambegua da ke jihar Kaduna a arewa maso yammacin ƙasar nan. Buƙatar haka na ƙunshe ne a cikin wani ƙuduri da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Ikara da Kubau ya gabatar a zauren majalisar da ke Abuja. Da yake gabatar da ƙudurin, Honorable Hamisu Ibrahim ya bayyana cewa ma'aikatar ayyuka da gidaje ta baiwa kamfanin Proportion and Dredge Works Limited kwangilar gyaran hanyar Zaria zuwa Pambegua akan kuɗi naira biliyan 10.1 a watan Mayun 2017, inda ake sa ran gamawa a watan Fabrairun 2019. Ya kuma ƙara da cewa titin Zaria zuwa Pambegua mai nisan kilomita 88.4 ya ratsa birane da ƙauyuka da kuma gonaki a cikin ƙananan hukumomi biyar da suka hada da Zaria, Soba, Kubau, Kauru da Lere, waɗanda galibinsu manoma ne da ke ba da gudunmawar kashi 75 cikin 100 na masarar da ake samarwa a jihar Kaduna. Har ila yau, Honorable Hamisu ya ce rahotanni sun yi nuni da cewa kawo yanzu kamfanin da ke aikin kwangilar ya kammala kashi 13 cikin 100 na aikin ne kadai sakamakon tsaiko da rashin sanin makamar aiki. Ya ce abin takaici ne yadda hanyar ta lalace sakamakon tsaikon da ake ci gaba da samu wajen kammala aikin da kuma muggan ramuka da ke titin, wanda hakan ke nuna cewa kamfanin ba zai iya yin aikin ba.
Covered only 13% of the work as a result of unnecessary delay and lack of capacity to handle the project.
Ya ƙara da cewa mummunan halin da hanyar ke ciki ya yi sanadiyar hasarar rayuka da dukiyoyi, yayin da kuma ta kasance mai mummunan haɗari. Daga ƙarshe, majalisar ta buƙaci ma'aikatar ayyuka da gidaje ta ɗauki dukkan matakan da suka wajaba domin kammala aikin hanyar, yayin da ta ɗora wa kwamitin ayyuka alhakin tabbatar da wannan umarnin.
Na gano cewa ita wannan hanyar ana asarar rayuka da kayayyaki sakamakon irin lalacewan da ta yi. Kuma ita wannan hanyar ta haɗa federal constituencies guda biyar, wanda yake mutanen yankunan duka suna amfana da ita. Daga cikin local governments ɗin da wannan mutanen, daga cikin mutanen da suke amfana da wannan hanya akwai mutanen Zaria, mutanen Soba, mutanen Kubau local government, mutanen Kauru local government da kuma mutanen wato Saminaka da Lere local government. So hanyar tana da matuƙar mahimmanci sosai, kuma mafi yawancin mutanen da suka fito daga waɗannan guraren manoma ne, wanda yake a ƙididdiga ya nuna cewa kashi 75 na amfanin gona da ake noma, musamman masara, yana fitowa daga wannan yankunan ne, wanda shi ake rabawa a duka faɗin Najeriya. So hanyar tana da mahimmanci ƙwarai da gaske wajen fitar da amfanin gona da kuma kare rayukan jama'a. Bincike ya tabbatar min da cewa an ba da hanyar a watan Mai na shekarar 2017, 2017 kenan. Kuma a lokacin ita ma'aikatan ayyuka na tarayya da gidaje ta ba da aikin ne akan cewa lalle lalle a gama shi cikin wata 20, wato daga May 2017 zuwa kuma February 2019. So daga wata 20 yanzu gashi muna cikin wata 53, har yanzu aikin bai kammalu ba. Ba ma kammaluwan kawai ba, abin da ɗan kwangilan ya iya yi shine a bisa ƙididdiga kashi 13 cikin 100. Kuma wannan hanyar an ba da ita ne akan kuɗi sama da biliyan 10. Ni da na fito daga wannan yankin kusan shekara 40 na san hanyar a haka take, ba a taɓa kankare ta an sake sabuwa ba shekara 40 da suka gabata, bakin iyaka wayona. Abin da ke faruwa shine wani lokacin akan samu matsala ta wajen ma'aikatan ayyuka ba ta ba da kuɗin da ya dace. Za ta ba da aikin, amma kuma ba za a saka kuɗi masu yawa a cikin kasafin kuɗi yadda ɗan kwangila zai samu daman yi aiki ba. Wani lokacin kuma akan ba da kuɗin, ɗan kwangilan saboda rashin kayan aiki da rashin ƙwarewa sai ka ga shi kuma bai iya yin aikin da ya dace ba. Kamar ita wannan tana da matsala ta musamman, wannan hanyar da ta tashi daga Zaria zuwa Pambegua, shine gurin da ɗan kwangilan ya iya gyarawa ma yanzu cikin watannin da ya kuma sun fara farfashewa hanyar. To kaga ko da akwai rashin kuɗi ta ɓangaren gwamnati, shi kuma akwai rashin gogewa da ƙwarewa da kuma rashin kayan aiki da zai yi aikin yadda ya dace. So waɗannan shi ya haɗa matsalolin ne guda biyu duka.
Eh, su kwamiti idan suka yi bincike suka gano dalilan da yasa ake samun jinkiri a aikin, wanda ya kamata a gama a wata 20 yanzu ana wata 53, to daga nan za su fahimci me wani mataki ya kamata su ɗauka tunda suna da wannan ikon su tirsasa ma ita ma'aikatan ayyuka da gidaje ta yi abin da ya kamata.
A yau ne majalisar ta dawo daga hutun makonni 2 domin kwamitocin majalisar su yi aikin kasafin kuɗi. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.